Assalamu alaikum warahmatullah. Insha Allah wannan bidiyo ne na biyu. Mun yi na farko wacce aka buɗe Truehost da yacce za ka siya domain da hosting. A nan bidiyon na farko, insha Allah, idan ka kula, network ya ɗan ba da matsala wajen payment na wanda za ka yi a Truehost. Wanda za ka yi payment kawai da zarar zai tura ma, ba ɗan network ne, suna da matsalar network ne wajen payment yau. Zuwa anjima za su ma gyara shi. Shine na ce da ka zarar ka duba, za ka ga da zarar ka sa bank transfer, za ka ga account number da sunan bankin da za ka gani. To kana ɗauka account number nan, kana zuwa kana pasting ɗinta a cikin bankin ka, kana tura. In kai ma na 3,500 ɗin ka siya, kana shiga, insha Allahu in dai da network ma wucewa zai, ba abin da zai kama, sai dai kawai ya wuce. Ok, to ta yaya za ka gane abin ka yayi normal? Ka zo Truehost ɗin haka. Ta yaya za ka gane ka sai kai login ɗin abinka? Truehost ɗinka da wannan ka siye su. Ok, sai ka zo ka dawo home. Wannan abin shine home idan kana cikin wani wajen client area ɗin nan. Ok, ya ka yi ƙasa. To gashi nan a nan gurin za ka ga one, nan ma one in guda ɗaya ka siya. Nan service ne, nan domain. Kun gani wanda aka siya a nan gurin. Su ne domain ɗin da aka siya, su ne a nan. Ok, za su zarar ma ba su tura ma ba, za ka zo nan gurin. Ok, za ka yi ƙasa, kai ƙasa, kai ƙasa. Ga account number nasu nan, wannan kai ta WhatsApp. Da zarar ko da ma an ka tura kuɗin ta can dai, kana tura kuɗin bai sama ba, za ka zo nan ka copy ɗin wannan number kawai ka tura musu, ka ce kawai "I send money", kawai kana nuna musu irin dai nan, ko ka zo nan ka ciki nan ka sa email, kawai za ka iya sa "I have sent". Kawai in ka sa, kai ka tura musu da number wannan, sai ka tura musu da transaction debit alert ɗinka. Kana tura musu, in Allah yadda za ka tura musu da email, in Allah yadda za su samu shi. Ok, bari mu dawo. Wannan shine number ɗinsu. Kawai kana sa, kawai za ka iya sa domain and hosting. In ka sa abubuwan biyu ka ce "I have sent", shikenan sai ka tura musu. Shikenan da number da debiting alert, insha Allahu za ka ga nan ya ƙaru, nan ya hau, nan ya hau. In Allah daidai ya ce ka bi, za ka iya in Allah da. Ok, to abinda za su san sa ma, abinda za ka zo nan sai ka dawo cikin email naka, sai ka zo ka duba gani inda aka saka mai, gashi cPanel, gashi nan cPanel log. An sama cPanel, to yayi. Ya yi ƙasa, kai ƙasa. Wannan shine username ɗinmu, wannan shine password, wannan shi kuma shine za mu dinga shiga abu mai copy ɗin username ɗin mu fara yi, sai mu zo mu shiga nan ne shigan mu. Bari mu maida ta cikin Chrome. Taɓa nan, sai ka taɓa nan. Ok, zai kawo ma kamar haka ne nan gurin, sai ka taɓa shi. Dan ka shiga wannan link ɗin, sai ka zo ka yi pasting na username ɗinka da ka kwafo, sai ka zo ka ƙara yin minimizing, ka koma cikin Gmail, sai ka zo ga password, banda wannan ɗigo-ɗigon guda biyu na nan gurin, banda su kawai. In yawa gashi nan da ka sis abin da ya gaba, taɓa nan gurin shine dama. Sai ka dawo taɓa, sai ka zo nan, sai ka danna password, sai ka sa log in. To gashi nan ya buɗe mana, ya buɗe mana cikin me cPanel. cPanel nan ne shine cPanel. A nan za ka saita komai da kake so na website ɗinka. Ok, abu na biyu da za mu yi shine, abin da za mu yi shine, bari mu dawo nan. Gashi nan mun yi na farko, mun nuna yacce aka yi rijista da Truehost da kuma yacce aka sai su domain and host. Na uku shine yadda za ka ɗora script and database. To script and database shine yau ga domain ɗinmu wanda muka siya, wannan shi na siya, amma wancan bidiyon ba shi ba ne ba.
Amma ga domain da na siya, wannan shine domain, sunan domain ɗina yanmamadata.com.ng. Ok, aka zo mu zari mu taɓa shi mu gani me zai bamu. Website ɗinmu yana nan koko. Kun gani, website ɗinmu babu shi, ba komai, ba zai aiki ba. Sai mu dawo, sai mu zo cikin cPanel detail. Ka fara ka taɓa nan wannan abubuwan guda uku. Ok, sai ka zo desktop site, sai ka mai da shi da yawwa. Abu na farko da za mu fara yi a cikin cPanel, za mu yi zooming, mu zooming, sai mu zo mu yi email account. Za mu yi creating na email account. Ka bi step by step. Ok, abinda za ka yi a nan email ɗin, sai mu zo nan gurin wajen search ɗin nan, gashi nan wannan search ɗin, sai ka zo ka sa sport. Ni da ƙaramin baƙi duka na sa, small letter, small letter. Kai ma idan ka saka dai ka san da me ka sa, ƙaramin baƙi ka sa ko babban baƙi. Sai ka sa gashi nan sport, sai ka zo nan ƙasa ga inda aka sa create, sai ka taɓa shi. Ok, ga username shi ma za mu sa iri ɗaya, sport, duk ƙaramin baƙi. Ok, sai nan password, password, enter password. Sai ya ka iya zuwa kai generating nashi. Ok, gashi nan yayi generating password. Sai mu je mu copy ɗin shi. Bari mu copy password ɗinmu, sai mu zo mu ajiye shi. Za mu zo mu ajiye shi ne kada mu manta. In kuma ka sani, ba ma sai ka yi generating ba, za ka haɗa abinka da kanka. Ok, abinda za ka yi, sai ka zo nan, nan gashi nan inda aka sa create. Ok, gashi nan ya kawo mana ga creating ɗin da muka yi, gashi nan sport, gashi nan mun yi copy ɗin shi. Gashi nan support@mamadata.com.ng, wannan shine email ɗinmu. Ok, idan ma na can sama ya ɗauke ba kai wannan ba, ka iya zuwa nan manager ɗin nan. Ka zo manager, gashi nan anan, sai ka danne shi, sai ka yi, za ka danne kan shi dai sport ɗin nan ma. Ok, kan shi ka zo kawai kai copy ɗin. Ok, sai ka yi back, sai ka yi home, ka danna home, ka dawo baya. Can baya zai dawo ma kamar haka. Yanzu mun yi creating na step 1, mun yi creating na email da password, mun aje shi. Email da password mun yi aje shi. Sai mu zo mu ƙasa ƙasa, ga inda aka sa file manager, sai mu taɓa file manager, file manager. Ok, to script da database, duk mai buƙata zai iya mun magana ta WhatsApp, script da database. Amma yanzu script za mu fara ɗora. Number wayata shine 080 66 83 80 97. Shine in mai buƙatar script da database ya mun magana a bashi. Mun shi daɗin script da database, ba iya aiki ɗaya za ka yi, za ka iya buɗe website sama da guda 1000 script da database. Yanzu abin da za mu yi a nan shine a file manager ɗinmu, ga shi nan file manager, za mu ɗora mai script. Script shine designing na website. Idan aka ce script, shine designing na website. Ok, abinda za ka yi, kai zooming, sai ka zo inda aka saka public HTML, ga shi nan. Bari mu zooming mu gani, ga shi nan public HTML, sai mu taɓa shi. Ok, zai kawo mana haka, babu. Amma in kai da wani abun ma, za ka iya zuwa nan kai select all, sai ka zo ka danna delete ka goge. Amma yana yawan zuwa ba ma komai a ciki. Ok, abinda za ka yi, sai yanzu script za mu ɗora, sai mu zo nan upload. Idan ka danna upload, za mu ɗora script, sai ka zo nan select. Ok, in ka taɓa shi, sai ka zo, bari ana ɗan kira na, bari. Ok, zai kama kamar haka script. Idan ma baka san a cikin WhatsApp za ka ga script da database, za ka zo kan wayarka, gashi nan mu, gashi nan kan wayar mu, sai ka zo ƙasa, sorry, idan ta WhatsApp aka tura ma, ka zo nan. Idan ma kawai ma ba gan shi ba, za ka zo kan searching, Kawai ka sa zip ma, za ka iya sa zip, zai nemo ma shi zip. Ka danna searching. To gashi nan script.zip, wannan shine script, wannan shine script, script.zip script gashi nan ma da sunan shi script.zip shine ake sa a wajen file manager a HT. Gashi nan za mu saka shi, zai ka taɓa kan shi, kana taɓa kan shi gashi nan zai cike. Shine ake dan wasu akwai wancan class ɗin da muka yi suna ta tambaya wai database ne ko me wanne a ina ko wanne kamata a sa. To idan ka bi komai daki daki za ka iya. Shi script ɗin script.zip shine ake sa shi a public HTML, gashi nan shine ake sa. Ok, karka wannan, karka danna ko ya cike sai ya kawo ma wannan blue ɗin koren nan kai, sai ya kawo ma kore, sai ka zo ka danna back, back to home. Ok, to da zarar ya kawo ma haka sai ka yi ƙasan nan, gashi nan akan nan a ciki da babu, gashi nan ya hau yanzu da ba komai. Sai ka zo ka taɓa kan shi ka danne, sai ka zo ƙasan nan gashi nan inda aka sa mai extract, gashi nan extract, sai ka taɓa shi. Ok, gashi nan za mu extracting ɗin shi a cikin mai, kakka canja wannan rubutun fa, a haka za ka bar shi public HTML. Sai ka zo ka taɓa ina, sai ka zo ka taɓa extract files, sai mu jira shi. Mai son script da database, namba na shine 0 0 66 83 80 97. Ok, gashi nan sai ka zo ka danna close, ya gama extracting. Ok, to yanzu bari mu je mu duba cikin website ɗinmu mu ga yanzu da baya buɗe yanzu, amma bari mu ga me zai sa mana. Alhamdulillah, kun ga yanzu ya hau, da ba wannan, da ba wannan, amma bari mu je mu yi rijista mu gani. Ba zai yi rijista ba, ba zai yi rijista ba. Saboda me ba zai rijista ba? Ke ba mu ɗora me ba database. Sai mu yi back, mu ƙara yin back, sai mu dawo home. Za mu je mu creating na me database. Abinda za ka yi, sai ka zo ƙasa, sai ka zo ka taɓa me. Yanzu mun gama da me script, saura database. Mun ɗora shi kuma mun ga ya hau. Sai gashi nan, sai mu zo me, sai mu zo MySQL database wizard, sai mu taɓa shi. Ok, a nan gurin za mu creating na database, sai mu zo mu sa me za mu sa, bari mu sa man kawai, shine username ɗinmu man. Sai mu danna mai next step. Duk da ƙananan baƙi na sa, in da manyan baƙi za ka sa ka sa, inda ƙanana ne ka sa. Ni gashi nan da ƙananu, gashi nan small letter duka na saka. Ok, zai ƙara gashi nan mun creating na name, saura username. Sai mu zo nan sai mu ƙara sa man ɗin, mu sa iri ɗaya kamar wanda. Sai mu zo nan password, kawai mu yi amfani da irin password ɗaya. Sai mu zo mu kwafo wannan password ɗin mu na da, sai mu yi amfani da shi. Mu zo mu yi pasting, mu ƙara yin pasting. Ok, gashi nan ya zama strong. Sai ka zo ka danna create user. Yanzu database muke creating. Ok, network. Ok, alhamdulillah, gashi nan yanzu mun yi creating na database. Yanzu abin da zai yi shine sai mu zo nan, gashi nan wannan shine username, ga kuma database, username da name. To sai mu zo mu copy ɗin ɗaya, duk da iri kun ga tun iri ɗaya ne, gashi nan talk waye wannan man shine username ɗin. Sai ka dawo in ka kwafo shi, sai ka zo ka ma aje shi, saboda kan mu manta. Sai mu aje shi, sai mu koma, sai mu zo nan gurin, gashi nan all ɗin nan, reliable ɗin nan, gashi nan all, sai mu taɓa shi, dai zai tick. Sai mu zo ƙasa, gashi nan mu danna make change, mu jira shi. Yanzu mun yi creating na me, na database. A haɗe muke ba da script da database, amma daban-daban kowanne, amma Duk mai so ya siya ya mu ba shi ade. Nan gashi nan, sai ka dawo home, mun gama creating nashi. To, dinga bin step by step. Sai mu ƙara dawowa baya, mu ƙara dawowa baya, mu nemo mai file manager again inda muka shiga ɗazu muka ɗora mai script. Sai mu zo ina muka ɗora script ɗinmu, a ina muka ɗora script ɗinmu? Gashi nan a public HTML ne muka extracting ɗin shi. To, gashi nan da babu wayannan, yanzu sun hau da muka extracting. Sai ka yi ƙasa, kai ƙasa, kai ƙasa, ga core, inda aka sa core sai ka taɓa shi. Ƙasan core ga inda aka sa models, taɓa shi. Gashi nan idan ka sa ka danna core, gashi ƙasan core model, sai ka taɓa, sai ka jawo nan gefen, gashi nan, gashi nan model.php, sai ka danne kan shi, sai ka zo ka danna edit. Nan ma ƙasa sai ka zo ka danna edit. Ok, ka kula wannan code ɗin, kada ka yi mistake ka goge ko ɗaya ne, za ka iya zai iya sama cancel ma. Idan ka yi zooming, gashi nan can farko layi na nawa ne? Layi na 17 da 18. Ok, ba ma shi, layi na ɗaya da na biyu da na uku. Gashi nan names, me name ɗinmu? Gashi nan name ɗin da yake kai, amma names ɗinmu gashi nan inda muka yi creating, gashi nan. Sai mu yi copy ɗin shi, sai mu dawo nan, sai mu zo mu goge wannan a hankula, kada ka goge wa'annan, kada ka goge su. Sai ka zo ka yi paste, sai ka yi ɗora username ɗin a kai. Sai ka zo nan username ma ƙasa, sai ka ƙara gogewa, sai ka zo ka me, sai ka zo ka ƙara pasting nashi. Wannan sunan irin shi, tunda username ɗinmu da name duk iri ɗaya muka sa, mu zo mu pasting ɗin shi again. To, sai ƙasa password. Me password ɗinmu? Wannan shine shi muka ce za mu yi amfani da shi a matsayin password muka sa a gurin nan. Sai mu yi ƙasa, sai mu zo nan, sai mu goge shi ma. Wannan shine password, sai mu paste. Ok, sai mu zo abinda za mu yi, sai mu zo mu danna save, save change, save change. Ok, a ba an kula wajen gogewa, kar ka je ka goge ba daidai. Sai ka zo ka mai closing ɗin wannan, sai ka yi closing, sai ka zo ka ƙara back. Haka ce za ka yi kawai, haka ce za ka yi naka salon, ka bari in ka iya ka gwada yi salon naka, amma kan bi step by step za ka yi, zai yi insha Allah. Abinda za mu yi, mun ƙara fitowa yanzu, mun je mun yi linking ɗin mai database ɗinmu a jikin mai script namu. Yanzu za mu zo mu yi mai uploading na database, mu ɗora shi, mu yi ƙasa, mu yi ƙasa, gashi nan PHP my admin, sai ka taɓa shi. Ok, PHP my admin, za mu bari ya buɗe. Ok, da zarar ya buɗe, to ya sunan wannan ɗinmu, username ɗinmu, ga username ɗinmu daman gashi nan, sai mu taɓa shi. Ok, abinda zai kawo ma nan gashi nan ya kawo ma. Kai mai bi zai iya zawo ma shi a jere waɗannan abubuwan waɗannan. Idan ya kama haka babu waɗannan, ba wasu abubuwa nan, sai ka zo nan ga wajen guda ukun nan, ga su nan waɗannan a jere, kai zai iya sa ma su a nan ma. Sai ka zo abinda za ka yi a nan shine ka zo import, import, gashi nan, gashi nan wannan import, sai ka taɓa shi. Sai ka zo nan gashi nan choice file, taɓa shi, sai ka zo ka shiga kan wayan naka. Ok, to idan an baka, ka zo kan wayanka, sai ka zo ka danna searching ma, sai ka zo ka sa me SQL, sai ka yi searching SQL, zai baka mai database, gashi nan creating Niger. Wannan shi za mu tura ma idan ka wannan za a gan shi, idan ba shi bane kar ka wannan amfani da shi. Creating gashi nan mai 14.31 KB, gashi nan SQL ne, SQL ba wancan ba, zip wancan babba ne, wannan SQL, SQL shine mai database, database gashi nan, sai ka taɓa shi. Sai ka zo ka danna mai import, gashi nan a ƙasa. Muna import nashi, mu jira.
Nan dama yana ɗan yin delay ɗan kaɗan ko da network ɗin ma. Ni ma ba mu da network mai ƙarfi yanzu. Airtel ne wani zubin ba shi da ƙarfi network ɗin Airtel. Ke bana so na yanke bidiyon. Na fi so komai ku ga yacce zai faru, abubuwan da suke faruwa. Za mu ɗan jira shi ɗan kaɗan. Mu ɗan sa ta a fly mode. Sai mu refresh, bari mu refresh. Back. Wanda sai da bidiyo saboda network, bari mu ƙara komawa. Ok, da zarar ya gama import zai kama kamar haka ne. Zai kama wannan table ɗin. Kana danna import zai kama table kamar haka. To bari mu je yanzu mun gani script ɗin mu ya, database ɗin ya hau koko. Zai kama waɗannan. Let me refreshing. Ok, alhamdulillah, kun ga website yanzu ya yi. Alhamdulillah, yanzu sai mu zo mu gwada yin register. Number waya. Nan gwada register nake yi. Ok, ba mu gama ba mu wannan ba. Ok, ba zai buɗe ba saboda me? Bari mu connecting na email namu ma. Ba mu connecting na me ba, email. Za mu connecting na email. Kun gani ba zai buɗe ba ma. Duk da ya buɗe ɗin, bari ku gani, ba zai yi ba saboda me? Ba email. Ba mu connecting na email ba. Email ɗinmu. Kun gani ya sa ya turo ma OTP. To kuma mu ba zai taɓa ma turo mana OTP ba saboda me? Ba connecting ɗin namu ba ne. Dama mun yi me? Mun yi creating na me? Sai mu dawo nan. Kun ga database ya hau, script ya hau. Sai mu dawo nan gurin. Yanzu mu connecting ɗin me za mu email. Dama farko step 1 mun yi mai creating nashi. Sai mu zo file manager. File manager. Sai mu yi zoom in. Ok, sai mu zo nan. Mai da shi desktop site ɗin. File manager za mu zo. Sai mu zo again public HTML. Again ko za mu ƙara shiga, sai mu zo mu ƙara shiga modern, sai mu zo mu ƙara shiga modern.php.
Sai mu danna edit, sai mu zo mu ƙara danna edit, sai mu zo me za mu yi connecting data, email za mu yi connecting. Ga email ɗinmu ga shi nan, nan gurin sai mu zo mu deleting ɗin, ga shi nan user name email. Sai mu dawo baya mu nemo email ɗinmu. Wannan daman ga shi nan mun yi creating ɗin email ɗinmu tun a farko. Sai mu zo mu uploading na email ɗinmu. Mun yi email, daman password ɗin shi ma iri ɗaya ne da na mai na don data ɗinmu, ga shi nan. Sai mu zo mu kwafo shi, shi ma a ina za mu sa shi? Shi nan email password nan, a nan mun sa username na email, gashi nan support@mamadata.com.ng. Nan kuma sai mu zo email, sai mu zo kan nan haka nan, sai mu zo mu deleting, mu goge, mu goge, mu zo sai mu saka mai email ɗinmu. Za mu yi saving. Sai ka zo ka ƙara yin close nashi. Abinda za mu yi, sai mu zo nan gurin inda aka sa account PHP, inda ba ma so idan ma an turo mu ba ma sai ya yi amfani da OTP code ɗin ba, ma OTP ba, sai kawai an turo mai OTP ba, direct zai wuce da sauran website suke. Sai mu zo mu nemo gashi nan. Gashi nan layi na 72 haka a nan area dai za ka gan shi 70. Gashi nan da aka sa code 3, sai mu zo mu goge number 3 ɗin nan. Muka goge, sai mu sa mai 0. Shi kenan abin da za mu yi a nan. Sai mu dawo nan sama, sai mu zo mu danna save change. Sai mu zo mu yi closing nashi. Mun gwada searching na. Bari mu zo mu duba website ɗin. Bari mu gwada login. Bari ma mu gwada register gaba ɗaya, mu sake register. Sake yin mai register. Za mu sake register ne mu gani email ɗin ya sauka koko email ɗin ya setu. Sai mu yi register mu gani. Da baya wucewa, admin contact error. Sai ka zo ka yi login. Okay, bari mu zo. Ok, page ɗin nan ba zai yi wannan ba, amma kun ga ya ƙi login, amma bari ku gani. Bari mu zo mu duba mu ga a nan gurin za ka dan admin dashboard, a nan gurin za ka zo ka dawo admin PHP, PHP my admin. Ka zo ka danna mai da shi desktop site. Kai zooming, gashi nan namu na ƙasan nan. Sai ka zo me, sai ka zo system user. Ok, user login ne.
System users, system users haka ne. Eh, system users. Bari mu yi searching ɗin shi mu ga yanzu komai ya hau. Yanzu mu register. Ok, alhamdulillah, kun ga yanzu ya buɗe ba tare da sai mun yi amfani da me ba. Ba tare da sai mun yi sa verifying ba. Insha Allahu a bidiyo na gaba zan yi bayani akan yadda za ka cire wannan sunan ya koma naka da kuma wannan sunan da kuma wannan. Da wannan da wannan. Kuma yacce aka sa naka email ɗin da phone number da address a nan naka inda za ka sa. Insha Allahu a bidiyo na gaba zan nuna yacce za ka canja. Fatan Allah ya taimaka.